Ai bai kamata za ku ji wani abu. Akwai wani malami yake maganan cewa in kun ga an fito da shugaba ɗan Izala, kar ku zaɓe shi. Wannan shiga siyasa ne kai tsaye ko kai kwance? Amma mabiyansu wannan ma ba abun kunya ba ne. Amma mu da malam a nan ya ce mahimmancin siyasa, mahimmancin shugabanci har ya fi ma sallah. Wai mu ne ake cewa kuma mu ji kunyan shiga siyasan kai tsaye. Ai mazhabinmu ne. Mutum da mazhabin shi ka hana shi? Inda kamar mun ce ba mazhabinmu ba ne, su ne wa'yancan da suka ce addininmu ba siyasa. Su ne za ka ji in sun shiga siyasa sai mu ce to ai ba mazhabinku ba ne. To amma mu ita siyasar ɓangare ne na addininmu, ɓangare ne na mazhabinmu. To yaushe ake mamaki? Ba wani abu ba ne, bari in gaya muku kai tsaye, domin ya shafi President Muhammadu Buhari ne kawai. Domin a nan da Obasanjo yake muna abin da yake muna na yi tsaye, Obasanjon nan ya aiko mun gwamna, ya aiko mun gwamna a zo a yi mun magana, ya aiko mun minista a zo a yi mun magana, kuma ya aiko GOC a zo a mun magana. Ban ji wani a cikinku ya ce ka bar sa bakinka siyasa kai tsaye ba, sai shugabanni. Akwai shugabanni da suka ce maka. Sai na ce musu, to ku kuna yin maganan? Suka ce a ba su yayi. Na ce to ku bar wani yayi. Haka Jonathan aka yi, ba haka gwamna ya zo nan ba a nan? Me ya faru? An datse, an yi ƙarya, security nake mishi ƙarya domin su danne arewa, aka sa muna duk Boko Haram na ƙarya ne, Boko soja ne, ba wani Boko Haram ba. Ana cutan jama'a. Mutum ya zo kan mashin, ni ba sa tsare ni, ko na zo zan wuce, ko ba haka ba? Na yi ne don kaina ko don jama'a? Don jama'a. Muke ƙoƙarin mu neman mu mutane mafita. Duk lokacin ba komai, shiga siyasa kai tsaye. Ba komai. Ko yanzu nan da Atiku ya fito nan, da na fito nan na zazzage shi, kai, wannan malami yana faɗan gaskiya. Yana faɗan gaskiya. Kuma wasu su ce, wai ka ji wani abu shine fi bani mamaki. Wai kana so Atiku ya baka kuɗi ko ya baka kuɗi? Wannan ba mai wauta kaman shi. Duk kuɗin Atiku bai kai Central Bank ba, ko ya kai? To ashe in har kuɗi kake so, ba wai kana da principle mabda'a ba, kuɗi ne kake so kawai, kai jari hujja ba, ya za ka yi faɗa da mai makullin Central Bank da wanda shi kuma yana tsoron kuɗin shi ya ƙare? Da wa za ka yi faɗa? Wanda kuɗin shi zai ƙare. Duk mai son duniya, duk mai son duniya, mai son kuɗi baya faɗa da hukuma, domin a hannunta ne. Yau in nan president zai baka note, je Central Bank, dala dalan nan da ake sayarwa a baka a government price, rana ɗaya zaka zama billionaire. So in kuɗi nake so, da ina can nima kun gani ina lallaɓe da shi, sai an yi, sai kai, Najeriya sai kai. Ga mutane na mutuwa da yunwa. Duka policy da yi na economy dukansu na kashe ƙasa ne. Amma ba za su gaya mai ba. Sai jaji ya ɗauki hoto da shi, kowa lafiya lau, ai jama'a na ciki, kai, masha Allah, an samu kaza. Wai wayannan ɗin wai su ne sai a'a, dan kaje wani abu ya haɗa shi Atiku, bari a kawo misalin shi. Ya zo nan masallaci nan, liman na wa'azi. Liman ya ce masallaci na son carpet. Da ƙare sallah sai waiwaye ne ya ce, To ina za a biya? Yana tambaya na maganan carpet, kuɗi. Sai na ce masallaci na da kwamiti, je ka samu 'yan kwamiti. Kun ga dai yana nan ko? Kuma ba zan faɗi ƙaryan da shi ma zai rena ni ba, ko zan yi? Saboda haka ban sa hannuna ma game da carpet ɗin nan ba, je ka yi. Ya je samu 'yan kwamiti kuma ya musu transfer kuɗi. Bawan Allah nan yana business ɗin shi, yana business ɗin shi, yana da kuɗin shi. Ya zo ya taimaka ma masallaci da kuɗin shi. Mun tashi ina mai bayani cewa fa akwai inda aka gan mu da kai a hoto, sai aka fara cewa ni na zama ɗan PDP, alhali a lokacin shi yana APC. Kun gane? Yana APC lokacin hoton aka ganni da shi, wai ga nan na zama ɗan PDP. Wato mutane don rashin adalcin su, ai da sai su ce na zama ɗan me? APC. Ko ba haka ba? A'a, PDP. Ba adalci. Saboda haka Janar Buhari ko President Buhari yana buƙatar shawara, yana buƙatar mutane su kusance shi, kuma duk abin da zai gyara hukuma na shawara na yi shi daga nesa, ban yi shi daga kusa ba, don ya ji, kuma don ku ji, kuma Allah ya ba da shaida. Nasiha ne na yadda za a gyara. To amma mutane, kamar da Allah ce wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, sai aka sa musu son shi domin keta da ke cikin zukatan mutane. Ku ku ji. Shi yasa kuma Allah ba zai taba, irhamu man fil ardi yarhamukum. Wallahi in talaka Bahaushe bai cire hasada da keta da mugunta daga zuciyar shi ba, wallahi yana cikin bala'i a ƙasar nan. Sardauna da ake maganan nan da kuka zani, wannan masallacin nan, kun san me yasa tabbas aka yi shi? Domin Sardauna in sun je Kano Road sallah, daga zagi, ashar, jifa. Malam Bahaushe kenan. Ka ƙi naka, ka zagi naka, ka yi wa naka hasada. Yanzu da a anguwa za a samu wani yaro bawan Allah da wani ƙwazo ko da wata buɗi na Allah, ya samu kuɗi, ya zo da mota mai kyau a cikin anguwa, za ka ji yara sun ce, "Kaji wanda yana yanka kai." Wai yanka kai ne kawai za a fara tunani. Wa ya gaya musu yanka kai na kawo kuɗi? Duk wanda imani yanka kai na kawo kuɗi, mushriki ne. Mushrik. Hasada. Da ka ci gaba kana kaza, yana liwaɗi, yana kaza. Ba husnul zan wannan al'umma tamu, shi yasa muka bi muka durmuye. Sannan ga muku wani abu, ku ji shi domin mu canja. Wallahi in muna so mu canja, sai mun canja zuciyarmu. In ba mu canja ba, muna cikin bala'i. Mutane, talakan arewa ya dage sai an kawo Janar Buhari don wani abu ne ɗaya tak, domin sun ga wancan mulki da ya yi, ya kama mutane ya ɗaure, ya kama manya ya ɗaure, ko ba shi ba ne? Shi ne kawai, shi kaɗai ne zai zo ya kama wa'annan muyagun masu satan nan ya murɗe su, shi kaɗai ne. Sai suka yarda da shi, shi suke so. To wallahi ba sani ba, na rantse muku da Allah, cikin shekara 3 nan in akwai mutumin da ya cutu, ya wahala, ya azabtu, shine talakan arewa. Ya gina ramin mugunta, ya me? Ya faɗa. To yanzu ku gina ramin rahama. Ba wanda ya cutu kaman shi. Bari in gaya muku wani abu kuma, za ku ji wani abu. Ilimin economy, mutane, akwai wasu mutane, kun sani a cikin haka ɗan adam, wani Allah ya shi da kyauta koko, wani kuma zaka ga yana da kuɗin amma yana da danko. Shi me yasa in ka samu mai danko zai ce, "A in ina kyauta kuma kuɗin zai ƙare," ko? Conservative kenan, conservative. Wancan kuma generous. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin wayannan annabi generous. Akwai wani Arabi ya zo Madina, ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Madina, bai musulunta ba fa, yake neman dukiya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga awaki da raƙumma tsakanin duwatsu haka, ya ce, "Je ga su can ka ɗauka." An bashi. Da ya ɗauka ya je wurin mutanen sai ce, "Kai, ku zo ku musulunta, na ga mutumin da bai tsoron talauci." Domin wanda bai tsoron talauci sai mumuni kaɗai, domin ya san arziki daga ina yake? Daga Allah. Bai tsoron talauci mumuni. Sake kuɗi kuma da shi ake mulki, da shi ake nasara. To amma su sun kawo shi conservative, a riƙe kuɗi, waye ɗiba, waye kaza, waye kaza, a kulle boda. Ku duba ƙasar Nijar, sun kulle boda su. To in kulle boda bai cuci Nijar ba da bata da kuɗi, shine zai cuci Najeriya? Abinda mutane suke samu dan an kukkulle, an wahalar da mutane, mutuwa ake yi. Amma duk da haka sai baba. To kalmar ma, kalmar sai baba ita ma akwai shirki. Na ji ma sun fara wa Atiku, gara ya fito a fili ya ce kan wanda ya ce sai Atiku. In ka fara sai Atiku, to Allah zai bakku da Atiku, ya Atiku ayame articulate ya gama da ku. Sai Allah al'amarin. Mu koma zuciyarmu Allah. Ba wani mutum da zai iya fitar da mu daga cikin wannan abun sai Allah rabbul alamin. Mu zo mu haɗa kanmu akan din, akan gaskiya. Shi kuma general advice muke bashi dan kanshi farko kafin mu. Shawara dan kanshi, domin me? Tuntun ya ce mishi, "General, kai hankuri, kakka fito, domin kai maganin corruption ne shi ta dame ka." To corruption iri biyu ne: akwai corruption na dukiya duniya, akwai corruption na addini. Na duniya ya dame shi, ba na addini ba. Saboda haka kada ka wahalar da kai ka, domin mutane duniya suke so da yaudara. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwama. Ko za su zo su yaudare ka dan su bi bayan ka su samu mulki, amma ba za su yi yaƙin corruption da kai ba. Sai ga gashi yanzu dala cikin babban riga, ko ba haka ba? Dala cikin babban riga. Duk kuma haka suke duka, sai wanda Allah ya me? A'a, sai da wanda Allah ya tsare. To kenan ba ana ma general dariya ba? Ko mutum ya kwaso, ya kwaso, in bai so a bincike shi sai tsalle dawo APC. Duk ba dariya da ake mishi ba. Saboda haka corruption ɗin nan da ya mai da shi shine addini, shine alƙibla, ba zai iya cin nasara ba. Abu ɗaya ne ke canja irin wannan corruption: in ka cire musu corruption na addini, sai dan Allah ya ji tsoro ki ci. Saboda haka wanda zai zo da mu a yaƙin corruption na aƙida, corruption na ƙoƙarin gyara addini, shine zai ci nasara a yaƙi a corruption. Kun fahimta? Saboda haka duk abin da muke nasiha muke bashi, amma kamar yadda na ce, ban so da aka zo Umar bin Khattab radiyallahu anhu, sahabbai suka ce, "Ka zaɓan muna." Ya ce, "Ku banni, na ɗauki nauyinku ina da rai, ban so in ɗauki nauyinku kuma ina macece." Ma'ana in ka ce mutum ga wani ka zaɓa, ka ɗauki nauyin shi. Kun ga duk mutanen nan da suka hau mimbari suna cewa a zaɓi general, ko ba yi mai kamfen a mimbari ba? Reverend daga Enugu bai fito ya mai kamfen ba? Ba yi amfani da addini ba aka mai kamfen? Yanzu wallahi ni sulhu na je, sulhu tsakanin mutane biyu, amma sai gashi shi kanshi president yake faɗan cewa malaman addini ku yi nisa daga siyasa, in ba haka ba mutuncinku a wurin mutane zai zube, kamar yadda maganan ta zo. Tsaya, tsaya, tsaya. Wayannan malaman da suka ta mai campaign, mutuncin su bai zube ba. Duk malaman da suka zo fada aka yi ta hoto da su, mutuncin su bai me? Wai sai kawai malamin da aka gani da ɗan munafasa, to ya shigo addini. Sannan wani ya shigo siyasa.
Sannan wani abu, shi da yake maganan malaman addini kun yi saki siyasa, ya ɗauko pasto gungurungun ya sa shi vice president. Duk wannan wai ba siyasa, wannan ba shiga addini ba ne. Akwai adalci? Shi ya sa don Allah ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu gaya wa kanmu juna gaskiya, mu gaya wa kanmu gaskiya. Ni na je sulhu ne tsakanin wannan mutanen, kuma kamar yadda na faɗa, ba zan ce kowa ya zaɓi wani ba, amma zan gaya maka qualities na shugaba. In na gaya ma qualities na shugaba, na huta. Ka je ka yi abin da kake so. Kana so ka gina ramin mugunta, gina, za ka faɗa. Kana son gina ramin rahama, gina, za ka faɗa. Kun fahimta? Kuma ni ma ina da kati, na san ramin da zan jefa.
Akramakallahu, Allah ya saka maka da alkhairi. Da Allah ku bari mu yi dan faɗi wata kalma guda ɗaya saboda mu rufe wannan babi. Mutanen da suke damun mu, ba kai malam ba, cewa an ba malam jifa-jifai guda huɗu da kuɗi naira miliyan 50, waɗansu ke miliyan 100. Har yanzu malam ɗin nan dai da kuke gani zaune kan kujera, har yanzu motar nan da yake hawowa ya zo nan ya yi karatu, motar aro ce.
A tsaya, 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 a bari ba da ansa da Allah, ku bari. An ce karatu a bakin mai shafi daɗi ko? Ku bari ba da ansa. Mota nawa?
Hudu.
Da miliyan nawa?
50, wasu suke 100.
To ina Awwal, gaskiya zan kai ka EFCC, an baka ka danne. Eh, a'a, a'a, zan kai ka kama ka, domin an ba matar shugaban ƙasa 2.5 biliyan wanda aka sani ta ce ADC ya danne. So zai yi yan APC ne suka kawo, ko an kawo kenan, baka samu ba.